Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barkatu. Jama'a, barkanmu da kasancewa a cikin wannan sabon bidiyo. Idan ka farkon shigowa ne cikin wannan channel ta mai albarka, wato BON Gogo Tech, kai ƙoƙari kai mana liking, kai mana subscribe, ka danna mana ƙararrawa, ka zaɓi all. Duk sanda muka saki sabon bidiyo, YouTube za sanar da ku. Yau insha Allah bidiyon namu zan nuna muku a bidiyo akan yadda za ka yi ka canza location na device ɗinka na National ID card. Idan kana da device na National ID card, sai kasance license ɗinka ya ƙare ko kuma ya samu matsala. To misali a ce kana Lagos, sai ka aika ainihin device ɗin naka, ka waybill ɗin shi, ka aika shi zuwa Katsina domin a sa maka license. To idan an sa license ɗin nan, za a yi waybill a dawo maka shi Lagos. To idan aka dawo maka shi Lagos ba, idan ka buɗe wannan ainihin combo device ɗin, license ɗin ba zai maka amfani ba a jihar Lagos, sai ka yi amfani da location ɗin Katsina inda aka haɗa maka shi, sai ka yi amfani da location ɗin can, sannan za ka ji daɗin combo ɗin, zai buɗe maka file ɗin da za ka dinga ma mutane national ID card. To yanzu ya za mu canza wannan location na device? Shine wannan bidiyon za mu nuna muku insha Allah yadda za ka yi ka canza location na device ɗinka na national ID card domin ka ji daɗin amfani da shi ba tare da ya zo yana dinga baka matsala ba. Idan ka ji daɗin wannan bidiyon, ka yi ƙoƙari ka yi mana liking, sannan ka yi sharing ga 'yan uwa da abokan arziki a Facebook da WhatsApp da Telegram da TikTok domin 'yan uwanmu na nesa da na kusa su ma su amfana. Na gode, mu je mu ga sabon bidiyo.
To yanda za ka yi ka warware wannan matsalar shine, da farko ga ainihin location, change location ɗinmu, mun riga mun yi downloading ɗin shi. Abin da za ka yi na biyu shine sai ka zo ka yi open kamar haka. Idan ka taɓa open ya kawo ka wannan waje, sai ka zo ka yi allow. Wannan na farko kenan, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ya kawo mu wannan waje haka, to yanzu misali ƙaddara a ce shi ainihin device ɗinka na yin national ID card, wato kana Abuja ne, sai ka ba da shi Kano za a sa maka license. To da ka ba da shi Kano aka sa maka license, bayan an gama aikin sai aka dawo maka da shi. To bayan an dawo maka da shi, sai ka taɓa wannan waje kamar haka yadda na nuna muku a baya. To ka kamar yadda na nuna muku wannan abun, idan kana son ka yi ma mutum enrollment, ka yi ma mutum takardar zama ɗan ƙasa, bayan an dawo maka da device ɗin, haka zai nuna maka. Kenan kaga ba yanda za a yi ka iya shiga ka yi amfani da wannan device ɗin, dole sai ka zo ka canza location. To wannan hanya ita ce hanyar da za ka bi ka canza location domin ka ji daɗin yin amfani da shi combo ɗin, ka yi amfani da shi yadda kake so. To ya za mu yi mu canza location? Bayan mun buɗe wannan application ya kawo mu wannan waje, da farko idan kana Abuja, kamar yadda na faɗa, aka kai device ɗinka Kano, idan aka dawo maka da ita, ba location ɗin Abuja za ka sa ba. Idan kana Abuja, sai dai ka sa location ɗin jihar Kano. Idan kana Edo State, ka aika ta Katsina aka yi mata license aka dawo maka da ita, idan za ka saita wannan application ɗin kamar haka, ba location ɗin Edo State ba za ka sa, location ɗin Katsina za ka sa. Idan kana Katsina aka aika ta Lagos aka yi mata license, shi device na national ID card, idan aka dawo maka da ita, aka yi waybill aka dawo maka da ita, ba location ɗin Katsina za ka yi amfani ba da shi, location ɗin Lagos inda aka haɗa ta shi za ka ɗiba ka yi amfani da shi. To mu yanzu wannan device namu an yi mana wannan license ne a jihar Kano. To ya za mu yi mu saita shi? Yadda za mu yi mu saita shi, yanzu nan inda muke business ba jihar Kano ba ne, kaga ba za mu ɗau location ɗin wani waje ba sai na jihar Kano. Abin da za ka yi shi ne, da farko za ka zo wannan waje da aka sa settings, da aka sa setting, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, sai ka zo ka sa Kano State. Idan ka taɓa Kano State, sai ka zo ka yi searching a nan. Idan ka yi searching, yanzu gashi ya kawo mana location na jihar Kano, Kano, Nigeria. To abin da za mu yi, sai mu zo mu taɓa show map, sai mu zo mu taɓa show map kamar haka. To kun ga ya gashi nan Nigeria, Kano, Nigeria. Bari map ɗin ta buɗe ku ga yadda zai kasance. To ga map ta buɗe, a area Ɗan Hassan ne aka haɗa mana wannan license ɗin. To menene kuma na biyu? Mai bi masa kuma, sai ka zo wannan horizontal line ɗin, sai ka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi haka, ga wani waje da aka sa settings, sai.
Sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka sa CSS, ga wani waje da aka sa speed, sai ka zo ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi haka, wannan namba ba da ita ba za mu yi amfani ba da shi, sai mu zo mu taɓa ta haka, mu sa 1000 number. Idan muka sa 1000, sai mu zo mu yi set kamar haka, sai mu taɓa shi haka. Sannan again sai mu sake dawowa wannan horizontal line, sai mu sake taɓa shi haka. Sai mu koma mu sake taɓa settings. Idan muka taɓa settings, ga wani wuri nan da aka rubuta joystick, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, sai mu zo nan mu enable, mu bashi mu mishi tick a nan. Idan muka yi enable, sai mu zo mu yi OK a nan. Idan muka yi OK, sai mu zo mu yi yes. Kaga yi suka ce you need to allow overlay permission for location, sai mu zo mu taɓa shi haka. Ga shi na nuna display over other app. Za mu zo mu ba ainihin application ɗin damar yin aiki akan ainihin wayar mu. Sai mu zo mu nemo application ɗin a nan. Ga shi a nan kamar yadda kuke gani. Ga shi ne ya nuna mana location wannan, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, sai mu zo mu yi allow. Idan muka yi allow, shikenan, sai mu zo mu yi baya. Idan muka yi baya, to gashi nan, sai mu zo mu taɓa shi a nan, ya sake dawo da mu cikin application ɗin na canza location. Bayan mun dawo da shi baya kawai, sai mu zo mu yi start a nan. Sai mu zo mu yi start. Idan muka yi start, za ku ga wani ɗan ball ya fito daga nan. Bari mu kashe map ɗin nan kawai, bari mu kashe map ɗin. Bayan mun kashe map, yanzu mun riga mun canza location, sai mu zo mu yi start. Za mu ba shi damar yin aiki akan ainihin device ɗinmu na national ID card. Sai mu zo mu taɓa start. Bayan mun taɓa start, sai mu zo mu yi yes a nan. Idan muka yi sai kama wannan waje, to akwai wani waje nan shi ma da ake seti kaɗan. Yawwa, gashi nan wannan waje da aka sa select mock location, select mock location app, sai mu zo mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, ya kama wannan waje, sai mu zo mu taɓa change location, location change, sai mu taɓa shi haka. Idan muka taɓa shi haka, shikenan, sai mu dawo baya cikin website ɗin.
So what do you do in your free time?
Idan muka taɓa shi haka, ya dawo da mu pejin mu, sai mu zo mu taɓa start. Idan muka taɓa start, sai mu zo mu danna wannan waje da aka sa allow, sai mu taɓa shi haka. Idan muka danna allow, sai mu zo mu sake taɓa start. Idan muka taɓa start, sai mu zo mu danna show reg ads ɗin nan, show reg ads, sai mu zo mu taɓa shi haka. Wannan da ya hau kai shine abin da ake so a gani a fuskar device ɗinka. Idan wannan ya nuna a fuskar, barin fidda tallan nan. Idan wannan abin da kuke gani gashi nan kamar ball ya nuna akan device ɗinka, to shi kenan ainihin device ɗinka. Zan zo kuma yanzu nan in nuna muku yadda za ta buɗe, ya zamanto pejin da nake buƙata in yi amfani da shi ya riga ya buɗe, yadda zan ci gaba da amfani da ita. Bari in nuna muku gani.